Dauda Kahutu Rarara ya halakar da dubban mabiyansa ta hanyar haddasa masa cutar COD ko CWS. Duk da daidaituwar daɗin dukan na da da damana da Daudan ke dukawa, ya yi dabarun dabarbarta dogon duhun daren da suka shuɗe suna dakon daɗin romar muryar tasa a kunnuwan nasu. Ba zan iya kunna kai akan na kusanci kare sa akan wannan badakala ba. Dan shi ma karan kansa ba zai iya kai ga kai akan ya kare kansa akan wannan makauniyar igiyar danko da ya daƙile fahimtar 'yan arewa har ya zama gaban gagara ba gurin kowace gaba. Idan na gama buɗe zancen, kunnuwan ku su ɗauka, kwakwalwar ku ta fassara, fahimtar ku ta ganar da ku duk ta yadda kuka fuskanta. Amma zahirin manufar zancen nawa ba zai canza ba. Idan har yanzu kana tunanin Rarara ba shi da ilimin boko da zai ci gaba da ciyar da kariyarsa ta siyasa a gaba, to lallai kana asarar tunaninka. Akwai wani fahamin addu'a da wasu abubuwa da ban gama tantancewa ba da iyayen mu na ƙauye kan haɗa ma yara idan za su tura su karatun almajirci zuwa wasu garuruwa. Almajiran da suka tasirantu da kalar wannan fahami zaka ga suna zazzaga karatun Alƙur'ani kai ka ce da shi aka haife su. Yaro mai shekaru 7 kaji an ce ya kammala hadda, abin kamar a wasan kwaikwayo. Kalar wannan fahami ne ya yi tasiri ga mutum mai baiwa da fikira kamar Rarara. Kuma sai ya tsinci kansa a fannin siyasa, ka san ko dole ne ya yi zarra a duk wani fagen da iya ruwanka ne kaɗai zai iya ceton ka. Idan a yanzu yana haka yadda yake yin haka, ya kuma kake tunani idan a ce ya kwankwaɗi ruwan boko? Baya ga zama minista ko ɗan majalisa, bayan sabkar Baba Buhari, idan bai kammala shirin zama shugaban ƙasa ba, to lallai a wannan tenuwa da ya zama gwamna ko da a jihar Kano ne. Rarara ya bambanta hidimar al'amuran waƙarsa da sauran celebrities, ba na arewa ko Najeriya ba, na duniya baki ɗaya. Shin mabiyansa ne kake tunanin ba za su bambanta ba? Celebrity Obsession Disorder COD ko kuma Celebrity Worship Syndrome CWS cuta ce da ke faruwa ga 'yan adam a yayin da suka tsinci kansu a matsananciyar soyayyar wani tauraro har ta kai ga sun faɗa wani hali na yanayin damuwa da tunani. Cutar soyayyar wuce kima ta shahararru ko celebrities tana kama mutum a yayin da ya wuce gona da iri gurin mugun son wani celebrity har ta kai mutum yana manta rayuwarsa ta zahiri, kamar 'yan ƙwallo, malamai, mawaƙa, 'yan fim da sauransu. Wasu kan yi doguwar tafiya a ƙafa don ganin masoyan nasu, wasu kan shagaltu da yawan ambato, kai wasu har suna yayyanka jikinsu su rubuta suna da sauran wauta kala-kala da mutane kan tsinci kansu bayan faɗawa a wannan cuta. Kuma wannan nau'i ne na cutar hauka. Shin kun taɓa kula kaf celebrities na arewa babu wanda ya kai Rarara tara kalar waɗannan masu disorder? Ku yi la'akari da TikTok kaɗai yadda masoyansa ke hawan waƙoƙi da salonsa a cikin tsananin shauƙi da soyayya. Halakar da masoyansa da wannan cuta ba laifinsa ba ne. Kamar yadda na faɗa a farko, ni ba zan iya kare shi ba kamar yadda shi ma ba zai iya kare kansa ba. Saboda cutar COD tana faruwa ne da kanta ga mabiyan da suka wuce kima. Ku gane, babu wani celebrity da zai iya dakatar da abin da yake yi saboda gudun faruwar ta. Da wannan nake kira ga celebrities ɗinmu, dan Allah ku ɗauki matakin wayar da kan mabiyan ku su gane kuma fa mutane ne kamar kowa. Kuma idan kun ji yunwa kuna cin abinci, ku yi kashi, ku yi fitsari, kuna farin ciki, kuna baƙin ciki kamar dai ni da kai. Ko za a rage yawan samun wahalarwa da wannan cuta ke haddasa wa masoyanku a cikin rayuwarsu. Shin wani celebrity ne kake tunanin ka faɗa a haukar sansa a baya ko a yanzu? Mu haɗe da ku a bidiyo na gaba akan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Ina kishin ƙasa ta Najeriya, ina son yaren Hausa da Hausawa na duka faɗin duniya. Abdul H Boy da Alkhairi.